Sama. Mata. Shin ina kuke? Mata. Ku fito duka. Mata. Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu. Mata. Ga Aishatu, ke ma Maimunatu. Mata. Bilkisu har da Jummai da Karimatu. Mata. Taso Aminatu, ke da Khadijatu. Mata. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mata Mai Magana. Yau za mu magana akan very special topic, sensitive da kuma it's personal to me. Amma ba ni kaɗai zan yi wannan maganan ba. Ina da abokin aiki ina da kuma babban bako a gidan za mu yi magana tare da su. Kamun nan za mu ɗan samu ɗan lokaci, muka dawo sai mu zauna mu yi taune-taune akan maganar nan dalla-dalla. Sunana Shalom Jokes Anita ne mun ku bace ko ina sai na dawo.
Ke da Khadijatu. Mata. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa, ba ni kaɗai za mu wannan taune-taunen ba. Ina da abokin aikina mai suna
Maimuna Muhammad, barka da warhaka. Fatan za ku ilmantu da abin da za mu tattauna a kai.
Sannan babban bakon mu na yau ita ce
Rukayya Ilyas.
Maraba da zuwa, Rukayya Ilyas. Ya kike?
Lafiya.
Ya mutanen gida, ya aiki? Da fatan duk zuwa nan wuri bai miki wuya ba. Kin san hanya dama.
Na san hanya aure.
Sannu da zuwa.
Malama Rukayya, barka da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah.
Ya mutanen gida, ya hanya?
Lafiya lau.
Da fatan zai zuwa nan wuri bai miki samuwa ba.
Wahala.
Kina da kyau.
Na gode.
Sannu da zuwa. Kamar yadda na faɗa, a wannan show ɗin za mu magana akan topic ne da is very special, sensitive kuma personal to me. Saboda me? Ni advocate na mata ne kuma gender equality, da kuma ba na son ga inda ana aure auren yara ba cika shekaru ba. Kuma yanzu za mu yi magana ne musamman wani shekaru ne, wani shekara ne ma ya dace a ce ya na mace ta yi aure. Mu fara daga nan.
Gaskiya ba zan iya ce ga specific age da ya kamata mutum ya yi aure ba. Saboda manzon Allah ma ya ce a wani hadisi, ya ce kuma duk wanda ya isa aure to ya yi aure. Saboda idan ka yi aure da wuri ma yana, ya ake Hausa ne?
In ka aure da sauri yana irin yana hana lalata.
Yawa, yana hana lalata, yana hana su abubuwa da ƙanana dai mara kyau.
natsuwa, zaman gida. Amma kuma ba duka auren ke sa mutum na hana lalata ko yana natsuwa a gidan aure ba. Wani auren kuma dan ya saka ka natsu, yana saka ka je kana balla, kana ballaga ko ka balla ko ya ake cewa.
Haka ne.
To in ka yi baka yi ba.
Haka ne.
Kai ba kai ba.
So yanzu auren wanda ake musu auren ma kan ƙananan yaran yan wanda ya kamata a ce suna makaranta, suna kare ƙarfafa kansu a ilimi, so da gobe su zama mana ake cewa mai ce future leaders of tomorrow ko. Amma iyayen su kila saboda wani azaba ko talauci ko wani rashin samuwa sai a sa su auren dole. Kuma auren kuma za a kai su ga wani wanda ya isa ya haife su. Ya yi daidai ko bai daidai ba?
Gaskiya bai daidai ba. Ya kamata a ba yara dama su samu karatu, su sami ilimi, su san yadda ake tafiya da rayuwa.
Sosai.
Saboda yanzu a zo a aure da yarinya karama, bata san me rayuwa ba na farko. Na biyu, bata yi ilimi da za ta san zamantakewar ta ita da miji ba. Kawai za ta je ne ta je tana mishi hauka. Yanzu wata rana ma zai iya mata magana, ta mai wani magana ma mara daɗi. Shi kuma zai kasa ya understanding ɗinta. Sai ki ga abin sai ya ɓata mai rai, ya kai mata hannu. Ya zama domestic violence.
Sosai.
So why not wannan kawai a bar yara su yi karatu? In ma yaro yana so ya taso da rashin ji ne, za a iya jawo shi gefe a faɗa mishi illolin abubuwan da yake yi.
Ya yi. Ba kamar ba wai a ce mishi kai je ka je ka aure ko ki je ki aure ba.
No, bai yi ba.
Bai yi ba.
So, kamar yadda kika ce a jawo yara a jiki, haka ne?
Sannan ku
Amma ba kowane yaro ne idan aka jawo shi a jiki yake wannan fahimtar ba. Kin san da wannan?
Haka ne.
So kin ga irin wannan ma yana jawowa iyaye su yi wa mace aure a lokacin da bata kai ba, musamman ma wannan zamanin da muke ciki.
So idan ana so a ma yarinya aure, yarinya karama, why not a yi samu mijin a yi magana da shi? Sai bata ta yi karatunta, ta yi aikinta. Tunda mutane da yawa, like iyayenmu da yawa mata suna karatu kuma suna aiki da aure da yara. Ki ga mace, babban mace, amma tana karatunta.
Tana karatu, bata yi aure ko ba.
Haka ne, amma yanzu mazan yanzu gaskiya da samun irin wannan gaskiya akwai wahala.
Da wuya kuma.
Ba kowanne ne zaki ga yana auren ki ya ce zai karatu ba.
Baki je ki makaranta, ki kara Makaranta.
Gaskiya da wahala.
Da kyau.
Saboda wani sai ma ya maka alkawari, eh, na yadda za a yi haka, amma in ya aure ki kuma sai ki ga kuma ba haka ba.
Shikenan,
Sai ya zo ya ce kuma ba za ki yi ba.
Ba za a yi ba.
Kin ga da ana samun irin wannan.
Ana samun irin wannan sosai.
Yanzu shi kam ni auren ma a fama da cewa yanzu what are the impacts, the side effects na auren yara at that age? Don bai kamata ba. Su effects ɗin da suna samuwa Su cuta, su garin aihuwa, ɗaukan ciki da jikinsu bai riga ya nuna ba, ba su cika mace ba, a ce su ɗauki ciki balle ci aihuwa. Irin wannan mace in ta yarinya in ta zo aihuwa, kila ta mutu ko iyayen ya mutu, kila duka su biyu ma su mutu, Allah kiyaye. Sannan kuma zai iya zama gashi garin aihuwan kuma in ta aihu ma kila yaron ya mutu ko ita tana nan da rai a barta da wani infection za ta dinga dealing for lifetime. Me kika gani irin yayi ko bai ba? Ni kan dan ni gaskiya abun na damuna gaskiya, ba zan karya ba.
Gaskiya bai yi ba saboda like bai ma yi proper ba. Yarinya ƙarama dai a dai ƙyale ta dai.
Sosai.
Haka ne.
Ƙyale ta saboda jikinta bai gama buɗewa ba.
Buɗewa ba.
Bai gama buɗewa ba, so kawai I will advise miji ma ya samu haƙuri.
Ba ma magana mijin ba, iyayenta ma su ma hankura, kar su ma tunanin aure.
Iyaye.
Because na ɗaya a shekarunta, ya'ya ba wanda ya kamata irin shekara 12, 13 ba su isa aure ba.
Ba su isa aure.
Yanda kika faɗa ɗazun, mu ma da muke shekara 30 da wani abu da 40 ba mu aure ba, muna kan aiki, muna kan ƙarfafa kanmu, balle a ce wai su da ba su ma san komai ba, ai bai yi ba.
Bai yi ba.
So iyaye.
Haka ne, kuma talauci kin ga duk yana jawo irin wannan.
Sosai, sosai kam.
So sai nake ganin kamar mu yi iya bakin ƙoƙarinmu, mu ƙoƙarta, mu yi haƙuri, mu bar yaran mu su yi karatu.
Sosai.
Saboda me? Mu ma nan gaba abin za mu ji daɗin shi kuma zai amfane mu.
Sosai.
Kuma za mu ci riban abin.
Sosai.
Kuma su ma yaran mun ɗora su akan layin da su ma za su ji daɗi, su ma nan gaba za su yi alfahari da kansu da kuma mu gabaki ɗaya.
Sosai. Garin cire a ce kar yaro ya je ta ya balaga akwai jina ta kai da kawo a gari a yi mishi aure. Ni zan iya ce iyaye su jawo yaro a yi mata ko ishi magana, wannan fa ga abin da kake bai yi ba, hanyar da kake bi bai yi ba, ko hanyar da kike bi bai yi ba. In baki daina ba, kila shi yake sa a ce za musu aure. Sannan kuma zai iya zama saboda talauci, babu kuɗin zuwa makaranta, ba kuɗin sa su a je skill acquisition, akwai aikin hannu, irin kila maybe ɗinki ko mechanic ko irin da zai da ƙarfafa su irin suna tashi akwai abin da suna yi da hannu da ke kawo musu kuɗi a gida.
Kuma kiga abin da yasa like wasu iyaye suna so su aurar da yaro. Za ki ga yaro ya taso ya girma.
Sosai.
Wani sa'in yaro na rashin ji. Sai a ce okay, idan baki natsu ba za miki aure. Wani kuma uban yana ganin yana jin tsoro kan yarinyar saboda tana karatu or something. Zai ga kamar kai wani zai iya mata ƙarya, ya yaudare ta, ya lalata mata rayuwa.
Sosai.
To idan yayi tunanin haka, kuma kin ga yara like mu Hausawa, da kin ga yarinya ta kai 12, 13, 14, sai ki ga samari ana zuwa mata, ana mata ca, za fara yaudaranta.
Gaskiya. Ana zuwa.
To idan babanta ya ga wannan, sai ki ga baban yana so ya yi mata aure.
To ai kuma ba aure ya kamata a yi mata ba.
Gaskiya.
Kamata yi a daƙile wannan matsalar.
Sosai.
Kamata yi tun kafin matsala ta faru.
Sosai.
Sai a san yadda za a yi a tsai da ita. Haka ne? Kamar yadda kika faɗa. Wasu yaran saboda za ki ga ƙawayen banza suna biyo waye ya wuce ya wuce ya yi yawa. Su nake ganin kamar iyaye mu kasance mu dinga jawo yaran mu a jiki. Mu nuna musu wannan abin in suka yi daidai ne, wannan in suka yi ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba.
Idan muka yi haka za a samu zaman lafiya da kuma ci gaba a rayuwarmu da kuma ta 'ya'yanmu gabaki ɗaya.
Kuma kin san yara suna tashiwa ba su san komai ba.
Ba san
Abu da sun ga iyayen suna shi ne su ma za su yi.
Shi ma su za su
Amma kuma kun ga iyaye mu mana iyayen su ma suna da nasu laifin.
Sosai.
Kun ga yaro na tashi na wani irin rayuwa wanda kun san bai gamshi inda kuke masa tarbiyyar tashiwa ba, sai ku bi ku ba su suna rayuwa. Iyaye za su yi nasu, amma yara in sun je waje za su pick up different kind of attitude daga wani abokanai. Zai iya zama a makaranta, a anguwa, a wurin wasa, duka wannan na affecting. Sai sa ake sa wani iyaye a ce za making decision, to in baka daina ba za maka aure. Ni kam gaskiya in an zo magana aure, auren yara da ba su cika shekarun aure ba, kin ga zai affecting musu health, sannan kuma lack of education, lack of self growth, sannan kuma yana sa su suna diminishing kansu. They see their colleagues irin suna girma, oh, my age mate is improving and growing. Meanwhile, su kuma suna gidan aure, suna nan an aurar da su, ba sa jin daɗi, ba love, ba ƙauna, suna shan wahala. Kin gan ya dace a haka?
Gaskiya bai dace ba. Shawara ɗaya ne kuma maganin gaskiya ɗaya ne. A bar yara su yi karatu.
Sosai.
Su san yanayin rayuwa. Su san abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba. Shawaran da zan iya bayarwa kenan. Iyaye ya kamata su samu su yi understanding yaransu sosai, saboda su san yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Saboda aure ba shi aure na da kyau, aure na da kyau, amma kuma ba shi ba ne like life achievement ba.
Yana da kyau gaskiya. In lokaci ya kai ne a yi.
There's a lot than marriage. So
Sosai. To ni
Kamar ya kamata a ce a sa yara su koyi sana'an hannu haka.
Yeah.
In kaga yaro yana wani abu da bai dace ba, gaskiya ba aure ne abin da ya kamata ba. Tsayawa za a yi a duba a gani me ya kamata a yi. Amma gaskiya aure ba shine solution ɗin ba.
Aure ma baya ɓoye laifin mutum ai, sai dai ma ya ƙara bayyana shi. Idan mutum na yin abu mara kyau, idan a ce okay, bari a aurar da shi. Aka aurar da shi, matarka za ta gani, za ta je ta faɗa ma iyayenta. Daga nan kuma duniya za su fara sanin okay, dama ga halin wani, dama haka wane yake.
Ba yake ba.
So kawai it's better mutum ya fara gina kanshi kafin ya ce zai yi aure.
To in ka aurar da yarinya ma 'yar shekara 12, 13, ka ce ka aurar da wa? Ba aure ba ne ba.
Wallahi ba aure bane, kai bondage ne ni kam.
Saboda me? Ya za a yi idan mijinta ya dawo da ɓacin rai, ya za a yi ta ba san ma san yadda za ta yi ta kula da mijinta Ita kanta bata san yadda za ta yi ta kula da kanta ba ma, balantana kuma a kai ga miji.
Bata ma san me magana za ta mishi.
Gaskiya.
Gaskiya hakan ba abu ne Bai yi ba.
Bai yi ba kam. Sannan kuma rashin zuwa makaranta, ba su san komai ba, ba su iya karatu ba, su iya rubutu ba. Sannan kuma babu aikin hannu, a ce skill acquisition. In babu kuɗin makaranta, a kai su su je su koyi aikin hannu. Ga tailoring, ga su mechanic, ga su abubuwa da dama za su koya, su ƙarfafa kansu, sannan kuma su koyi karatu, su koyi magana, saboda me? Nan gaba da ake cewa the futures of tomorrow, ko ba su lalle sun je makaranta ba, kai Dangote ma ya je makaranta haka ya fara ya samu aiki. To, ya fara samun kuɗin shi, so daga baya fara kuma makaranta ya ƙarfafa kanshi har yanzu ya zama abin da ya zama. So yara ba san lalle babu kuɗi a lokacin, kai su su koyi aikin hannu. In sun koyi aikin hannu, suna girma, suna wayo, sun ƙara sa kansu a layin da ya kamata.
Sosai, sosai.
Sannan kuma matsalolin da suke zuwa da aure ɗaya mace a shekarun 12 ko 13, akwai matsaloli da dama.
Akwai matsaloli sosai, yana kawo rashin lafiya na lafiyan jiki ma da kanka. Don za ka zo yana sa ciwon ciki.
Sosai.
Ga kuma damuwa da ciwon kai. Garin haihuwa ma yarinya ta zo ta haihu ma, ko ita ta rasu, ko ita da yaro, ko kuma ta samu matsalan yoyon fitsari.
Sosai. Matsalar nan kuma zai zama irin kamar lifetime thing da su dinga treating, kullum tana bakin zuwa asibiti ana treating kanta, saboda mai parent ɗinta sun aure da ita at an early stage, which is very not good at all.
Kin ga ko a nan ma lafiyanta ya cutu, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Gaskiya an cutar da lafiyanta sosai. Gaskiya iyaye ya kamata a ce sun kula sosai, su kula da wannan gaskiya.
Ya kamata ma a ce gwamnati su faɗa. Na san cewa mu a ta gefen Hausawa ana gani kamar irin aure da yaro da sauri yana hana yaro kai da kawo kai da yaro balaga, irin ana nan kana bin abokanai wanda ba sa kara maka ilimi, suna sa kana lalata a hanya, sai sa iyaye suke sai suna ma yara aure da sauri. Amma in an zauna an duba an kula da kyau, bai kamata a ce aure ne ya zama option ɗin nan ba. Ya kamata ma a ce ma akwai irin doka da zai sa gwamnati ma su hana iyaye aure da yara da sauri. Amma na san ta gefen Hausawan yana nan daban. Me kike ce zaki ce a
Gaskiya kamata gwamnati ta ɗauka doka akan wannan, doka mai tsanani sosai. Saboda wannan ba maganan da za a zo irin a ce an yi shi ba ne a ajiye shi a nan wajen. Honestly, like, a faɗi maganan gaskiya, it's something very serious.
It's something that the government should take very serious.
Ba na mantawa lokacin da ina makaranta. So akwai jarabawan da ake yi a ƙarshe, qualifying. So idan aka yi jarabawa, idan ka ci, gwamnati za ta biya maka. A lokacin sai ya zamana in baka ci ba, iyayenka su za su biya maka kuɗi.
Biya maka.
So wasu iyayen sai suke ganin cewa da su ɗauka wannan kuɗin su biya wa yaro ya ci gaba da makaranta, gwara kawai su siya mai kayan ɗaki da abin da ya samu su aurar da shi. Kuma hakan ba mafita ba ne ba.
Ai, bai yi ba Bai yi ba.
Ai in baki labari, yarinya tana fara al'adanta na farko rana ɗaya. To shikenan, duk canjin da uwarta ta tara yanzu a fara siyo mata kofi, a siya mata tukunya, a siya mata cibi.
Ai bai kamata ba wallahi. Bai kamata ba.
Kin ga ba a tanadin cewa a bari in ajiye in biya wa yaro na kuɗin makaranta ko in kai shi gurin koyon sana'an hannu, which is in suna sana'an hannun nan, mu ma nan gaba za su taimaka mana.
No.
Za su taimaki kansu kuma mu ma su taimaka mana. Ko a ina mutum ya je zai taimaki kanshi. Idan ma aure ne mace ta yi, za ta tallafa wa kanta, za ta tallafa wa mai gidanta, hatta mu iyayen ma za su iya tallafa mana bayan sun yi aure.
Gaskiya.
Ai idan aka taimaka ma yarinya mace ta yi karatu, ta yi samu abin yi na kanta, like kamar taimaka ma al'umma ne da yawa.
Haka ne.
Saboda mace ta za ta taimaka wa 'yan uwanta mata sosai, har da yara.
Haka ne.
Muna da mata ɗaya da sun matan arewa da suka kara ƙarfafa cin gaban arewa, kamar irin su Amina, Queen Amina, sannan kuma wani hajiyan kuma, me ake ce mata sunanta ma, wata Gambo Sabawa ko mai sunanta ma, Hajiya waye waye ne, duka sun kare rayuwa a cikin gaban rayuwa. Sannan kuma a ɓangaren rayuwa ma akwai wasu irin su Ngozi Okonjo-Iweala, suna kara ƙarfafa a rayuwa. So mu mata ma ya kamata a ce muna ganin mata suna kara ƙarfafa kansu, yaran mu su ma suna tashi za su ƙarfafa kansu.
Su ma suna Sosai.
So kar a rage musu girma. Aure da yara na rage musu girma.
Haka ne.
Bai yi ba. Gwamnati su yi abin da ya kamata, sannan kuma iyaye A je a nema taimako, a yi magana, irin su seminar, su conference ɗin da irin ana ce self-awareness education, just to make you know that what it is so important for a child to be educated. Don't deprive a child of that education. Marriage is not the only solution. Kin gane? Yanzu me zaki ce a wannan?
Gaskiya abin da nake so na faɗa a nan shine iyaye a taimaka a kula da yara, a kula da tarbiyyarsu, a kula da iliminsu, a kula da zamantakewarsu da kuma ƙawaye ko abokai da suke bi. Saboda mu yara, mu like za mu iya yin abu da ba ma son iyayenmu ma su sani. To iyaye has to be very very vigilant kuma su koyi riƙe sirrin yaransu.
Sosai.
Saboda wasu iyayen ba su da riƙe sirrin yaransu. Yaron ki zai zo ya faɗa miki abu, ke kuma garin hira kina hira da ƙanwarki, kila anjima sai ki kira ƙanuwarki ki faɗa mata, ai wacce kaza kaza ta ce min kaza kaza ya faru a school.
Kin ga duk irin haka bai kamata ba.
Kin ga wannan yana kawo trust issue tsakanin iyaye
Sosai. Sosai.
Shi yasa zaki ga wani yaron ma tun daga nan ma shikenan kuma wani abun nashi ba zai zo ya
yara. Eh, zai ce
Ba zai faɗa ba, zai shiru da shi.
tattauna da iyaye ba, sai nake ganin kamar matsala tsakanin uwa da ya ya zama tsakanin su ne.
Sani.
Bai kamata ma a ce ko da a cikin yan uwa ne ba ma wani ya ji.
Gaskiya.
Kawai in mun tattauna matsalar ki da ni, to in bar shi a iya ni da ke kawai.
Kar wani ya ji kuma.
sai kowa ya sani ba.
Ni kam zan iya cewa irin wannan, na san cewa ta gefen ta arewa mutane da dama irin ana gani aure aure ɗin nan yayi daidai. Eh, yana da kyau, amma akwai advantage da disadvantage nashi. Disadvantage nashi shine su health related issues da factors that affecting yaro. Me ya faru ne? A je a yi wannan, a yi wannan, bai kamata ba.
Kamata.
In dai za a yi abu, a zauna a yi tunani. In ai ma yaron nan aure ko ai ma yarinyar nan aure, menene illa za su samu nan gaba? Za ta ji daɗin auren? Cutar da za ta samu, sannan kuma mai gidan da aka bata ta aure zai iya haife ta kila sau biyu ko sau uku ma. Kaka ne ma a wurinta, bai yi ba. Da fa ni kam gaskiya wannan maganan da nace is very personal. Ina nan da wani foundation da na san cewa muna nan muna aiki, muna ganin mata da yawa suna zuwa suna kuka, ana cewa ai mai gidan siya wannan yara za a yi wannan, suna neman taimako. Wani lokaci kuma mai gidan ma zai iya sahara cewa in kin je kin wannan kin wannan, in yaron bata aure ba za mu rabu auren, because yanda yaron take yi baya so. Bai kamata a ce zama haka ba. Ni kam Maimuna mai ni kan ina gani akwai abubuwa ya kamata mu faɗa wannan magana ba ma magana ko da gaskiya.
To ai an aurar da ita a stage inda bai kamata ba. To ya za a yi a samu abin da ake so? Ba za a taɓa samu ba.
Ba za a samu Ba za a samu saboda daga nan rayuwanta ya riga an sa mai full stop.
Ta yanda za a yi
Sosai.
Ya yi stop wajen rayuwanta kawai, yanzu tana living whatever happens happens.
Kuma bai kamata haka ba.
Bai kamata ba.
Kuma tana ganin abokananta suna samun cin gaba a rayuwa, suna girma.
Tana gani a cikin zuciyarta za ta na "I wish, I wish." Kuma it's already too late. An riga an mata aure, ta haifi yara. An sa mata ciwo, kila ma astagfirullah ko ta mutu ta bar yaro so.
To kin ga anan kuma yaro ko yarinya za ta dinga ganin laifin iyayenta.
Dole za ta ga laifin
Duk wani laifi a kansu za ta ɗora shi.
Sosai.
Da ba su yi mata auren ba, da duk hakan bai kasance da ita ba.
Da ta yi wannan, da ta yi wancan ya faru.
Daga nan sai ki ga kuma babu yadda tsakanin ka da iyayenka, sai ki ga yaro ya faɗa halin da kuma bai kamata ba.
Bai
Ko kuma yanzu bai faɗa ma iyayen shi matsalan shi, je yana faɗa ma 'yan waje. 'Yan waje kuma idan bai yi sa'a mutanen kirki ba, sai kiga ana ba yaron shawara da bai kamata ba.
Wanda bai kamata ba.
Shi kuma yaro yana gani, okay, tunda abin da aka faɗa kenan, maybe it's the right thing, tunda babba ne ya faɗa, bari na je ne.
Amma kuma bai kamata ya zama haka ba. Iyaye ya kamata a ci tarbiyya ma daga gida, irin su sexual education da su ya kamata a faɗa. Kuma ni zan iya cewa ta ɓangaren arewa, tunda mun san cewa ana fuskantar wannan matsalan sosai. Mutane suna ganin okay, an yi wannan, an yi wancan, amma kamun a yi abu, menene zai zama repercussion na wannan abu ɗin? Haihuwa, mutuwa, za ka gwammace ga aure da diyarka ka ji a ce garin haihuwa ta mutu? Bata cika mace ba.
Shi yasa
Kasusuwanta kana naka ne ba su girma a cika mace a cewa irin ta isa ta ɗauki ciki ko ta haɗu da namiji ba ma. Akwai matsaloli da dama kuma bai dace ba, bai yi ba.
Shi yasa ko me ake son mutum ya yi, ya kasance yana hangen gaba. Abin da zai faru nan gaba.
Ba za kawai za ka yi focusing ɗin kanka.
Whenever in kana son kai wani abu, ka tsaya ka yi tunani, idan na yi wannan abun, to me zai bani? Wani irin matsala zan samu? Matsala zan samu kuma wani irin ci gaba zan samu? Ya kamata a ce mu dinga tunani akan wannan duk sanda za mu aikata wani abu gaskiya.
Kin san kuma lokaci lack of knowledge. Iyaye ba su sani ba, because su ma sun tashi ba a girma da su da irin rayuwa ba. Kila su ma sun tashi an aure da su ne. Sun tashi a ce ai wallahi ni ba na son wani, ai zaki so shi a cikin auren. Haka ake ce musu.
Haka ake cewa.
You cannot love anybody when you're married. You need to love before you get married. So irin cewa zaki so a cikin auren ai ba zai yiwu ba. So irin wanda ake ce irin kamar irin awareness, in ana irin su seminar an dan ji aje, kin san maza a ce a ba mu ba ne, ba za mu je ba. Ya kamata na iyaye mata Na san su baba kowa na zuwa wurin aiki, a je gona, a je a nemi kuɗi a kawo gida, amma mu iyaye mata muna nan da yaran a gida 24/7. Mu ne za mu taimake su. Su baban suna da nasu taimakon da za su yi, amma irin su seminar ɗin a je a yi magana, okay, gashi na irin creating awareness, a san abin da ya kamata a yi. Su ba su sani a lokacin su ba, amma yanzu lokacin mu akwai abubuwa da dama suke faruwa da kana suna kara mana wayewa, muna ganewa. Sai ya kamata a ce da wayewan da ganewan komai ɗaya ya je daidai.
Gaskiya, tunda yanzu zamani ya canza, ba zamanin da muke ba.
Sosai.
Gaskiya, saboda haka ya kamata a dinga amfani da duk wasu abubuwan da aka ji shawarwari haka, ya kamata gaskiya a dinga amfani da su. Idan kika ga an yi amfani da su, sai kiga an zauna lafiya, kuma ya tafi yanda ake so.
Sosai sosai.
Mace kuma ya in tana girma, a yi mata sexual education, ta kula da kanta, ta san abubuwan da ya kamata ta yi, kar a bata ba irin just in ta tashi za ta san da kanta, a'a. Irin wannan kuma gashi tashi ki je ki aure, bata ma fara al'ada ba.
Bata fara ba.
Shi mai gidan zai koya mata ta kula da kanta ta fara al'ada? Ai bai yi ba.
Ba zai yi ba ma.
Wallahi bai yi ba. Ya kamata ummanta za ta koya mata, ke kina fa girma fa, kin fara nonuwa, al'ada sun kusa zuwa, so ga inda zaki kan zaki. Amma kun aure da ita, ba zai gaya mata?
Babu.
Gaskiya babu.
Shi kuma dan dace ta aure da ita yana dukanta ko ta wani abu, zai ce ba ta bashi girma tana akan, ai bai yi ba.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Gaskiya bai kamata ba hakan. Ya kamata iyaye gaskiya su kula sosai.
Sosai.
Ya kamata a ce an kula.
Wannan maganan yana da abubuwa da dama da za mu magana, amma gaskiya muna zuwa ƙarshen wannan. Ni kam Hajiya, muna so ki ba masu kallon mu shawara. Su iyaye mata, baba da su kanne da su waye, me ya dace a yi a aure da ya shekarun da bata cika ba ko kar a yi? Me kika gani za ki gaya musu masu kallon mu a gida?
Ba zan ba da shawara a aurar da yarinya a lokacin da bai kamata ba. Kuma ina ba da shawara akan iyaye. Hakkin nan fa ba kaɗai akan yara yake ba.
Gaskiya.
Akwai hakkin iyaye, amma wani sa'in iyayenmu are selfish. I'm sorry.
So,
I'm sorry, but wani sa'in iyayenmu, they are very selfish. Ba sa sanin hakkin yaransu a kansu. Amma sun san hakkinsu akan yaransu.
Sosai, sa nasu a gaba. Sosai.
Sai sa iyayenmu wani sa'in za su ajiye nasu selfishness ɗin aside. Su kula, su san meye ne yaransu suke so. Kuma yara su ma ana musu magana ba sa ji. So ya kamata su natsu, su san me suke ciki.
Sosai.
Yanzu waya, akwai komai a waya.
Sosai.
So za su iya duba komai akan waya. Kuma waya ma yana da advantage kuma yana da disadvantage.
Da disadvantage nashi.
Sai sa iyaye su kula, yara ma su ji abin da iyayensu za su faɗa musu.
Gaskiya mun gode. Muna mai shawara zaki, wani shawara zaki ba masu kallon mu a gida?
Shawarar da zan ba wa iyayenmu shine gaskiya su kula sosai. Sannan kuma kamar yadda muka ce talauci yana sawa, so ya kamata mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don Allah. Mu bar yaranmu su yi karatu, idan babu halin hakan mu sa su su koyi sana'o'i, ga sana'o'i nan da yawa iri-iri daban-daban.
Gaskiya. To masu kallon mu, da fatan dai kun ji duk abin da muka tattauna yau kuma kun ɗauki abu daga ciki kuma za ku yi amfani da shi. Kafin mu je, akwai wani show da zai zo nan gaba, shine The Northern Woman of the Week. Kar ku baje ko ina, ku zauna bakin TV ku, sai mun dawo.
Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Rahama Sadau, 'yar fim mai shirya fina-finai, mawaƙiya, kuma ƙarfin da ke sake fassara ma'anar zama mace a masana'antar nishaɗi. An fi saninta a matsayin fuskar Kannywood, masana'antar fina-finan Arewa. Rahama ta nuna baiwa mara iyaka, ta iya harsuna da dama, ciki har da Hindi, sannan a 2015 ta lashe Best African Actress a African Film Award da aka yi a London. A 2017, ta fara shiga bayan kamera, inda ta kafa Sadau Pictures, ta kuma fitar da fim ɗinta na farko, Rariya. A 2023 kuma ta burge duniya da rawarta ta Binta Bula a cikin shirye-shiryen jerin shirye-shiryen Netflix War. Amma tasirin bai tsaya a kan fim ba. Ita ce Gates Foundation Goalkeeper, sannan zuciyar da ke bayan Ray of Hope Foundation, ƙungiyar da ke ƙarfafa mata neman daidaito tsakanin jinsi da yaƙi da cin zarafi. Rahama kuma ƙwararriyar 'yar kasuwa ce, ita ce ta kafa Sadau Beauty a Abuja. Rahama Sadau ba wai tana ƙirƙirar labarai ba, Tana sake rubuta tarihin rayuwa ga mata, ga 'yan mata, ga al'ummomi masu zuwa.
Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
To, yanzu mun kalli Rahama Sadau. Ni kam na san cewa ita she is an actor, kuma tana running NGO, tana ƙarfafa kanta kuma gender equality and fighting against violence. Da ke kinga gani ya dace akan ita da abin da take yi?
Gaskiya ta taka muhimmiyar rawa sosai a fina-finai wurin isar da saƙonni da yawa. Ta taka muhimmiyar rawa sosai gaskiya a kai.
Yeah, na san ta. I followed her movie a lot. She's good.
That's good. To, masu kallon mu, da fatan dai kun kalli kuma kun ɗauki abu kuma za ku yi amfani da shi. Wannan show ɗin mun zo a ƙarshe, amma kar ku manta a screen ɗin ku ga number da kuma sirrin social media handles za ku bi sai ku kalli duka abun da muke a nan wurin. Ni ce sunana Shalom Tanimu da kuma abokiya mai aiki, mun ce mun gode, da kuma Hajiya, mun gode muke da zuwa, mun gode gaskiya kin ƙara ƙarfafa mu a maganar wannan early child marriage, mun gode sosai. Mun kama hanya a ke da lafiya. Mun gode sosai mana. Sai mun sake haɗuwa kuma. Mun gode masu kallon mu. A wani lafiya.
Sabon shiri na mata ku yi magana.
Mata.
Mu yi magana.
Mata.
Ku yi magana. Su ma su yi magana.
Mata.
Ki yi magana. Ita ma ta yi magana.
Mata.
Manufar shirin ku zamto kun sha kwana.
Mata.
Ku yi dogaro da kanku abun jingina.
Mata.
Kuma za ku zama taurarin al'umma.
Mata.
Ku zama a ko'ina kuma ku ne sama.
Mata.
Shin ina kuke?
Mata.
Ku fito duka.
Mata.
Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu.
Mata.
Ga Aishatu, ke ma Maimunatu.
Mata.
Bilkisu har da Jummai da Karimatu.
Mata.
Taso Aminatu, ke da Khadijatu.
Mata.
Ga Hinda.